أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. A yau wannan rana mai albarka, ranar 1 ga watan Muharram, sabuwar shekarar Musulunci, muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ya kuma yi mana arziki da kasancewa a cikin rayayyu da lafiya da kuma imani da soyayyar Allah da manzon Allah da iyalansa. Muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci, muna yi wa Allah godiya da ya raya mu a wannan zamani, zamanin da ƙarya take zuhuri kuma gaskiya ita ma take zuhurinta. Muna yi wa Allah godiya da ya raya mu a wannan lokaci kuma a wannan shekara. Dubun dubata ko miliyoyin rayuka sun yi burin ganin wannan shekara, amma Allah bai amince musu ba, ya karɓe su tun gabaninta. Dubun dubata da miliyoyin rayuka sun yi burin ganin wannan lokaci, ba a iya al'ummar manzon Allah ba. Al'ummatai da suka gabata na annabawan da suka gabata sun yi burin samun kansa a wannan zamani saboda mahimmancinsa da kuma gagarumin aikin bajinta da za a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci da zalunci ya kai ƙoƙoluwarsa, wanda alami ne da yake nuna lokacin faɗuwarsa ya yi. Muna yi wa Allah godiya da ya sa mu a cikin masu tsinkaya da kuma jira na alburushin da zai rushe ko kuma nakiya da tarwatsa tudun wannan zalunci. Muna fata Allah ya tabbatar da mafarkinmu. Ya jama'a, lallai yau mun shiga watan Muharram, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma a cikin addinin Musulunci. Wannan wata, wata ne mai alfarma tun gabanin zuwan addinin Musulunci, ina nufin tun gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Larabawa sun kasance suna mutuntawa da kuma karrama alfarmar wannan wata, ba sa yaƙi a cikinsa, ba sa gaba a cikinsa, ba sa zubar da jini a cikinsa. Bayan zuwan addinin Musulunci ya ƙara tabbatar da alfarmar wannan wata. Saboda haka, wata ne da ya kamata mu ƙara zumunci, mu ƙara ƙaunar junanmu, mu samu salama daga zubar da jinaye da faɗace-faɗace da husumomi tsakanin al'umma. Amma wannan wata ya rasa ƙimarsa da alfarmar da yake da ita ta hanyar halatta da kuma kwaranyar da jini da mutunci da alfarmar 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wannan wata mai alfarma. A cikin wannan wata ne aka yi ta'addanci mafi muni a duniya, kashe 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wannan wata ne aka shahadantar da ɗa mafi soyuwa ga manzon Allah, wato Imamu Husaini. Aka sare kansa, aka yi rawar doki a jikinsa. Abin da nake nufi a nan shine aka samu wasu makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bayan an sare kan jikan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka rinka yin rawa da dawakansu akan gawarsa, sai da suka karya duk wani ƙashi a jikinsa, suka daidaita haƙarƙarinsa da dukkanin jikinsa. Kana iya ka nannaɗe gawar tasa kamar yadda ake nannaɗe tabarma, saboda babu wani ƙashi ƙwaya ɗaya da suka bari ba tare da sun farfasa shi ba. Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wanda duk ya sa ka hawaye, babu shi babu ceton kakanka. Mujarradin hawaye kawai jama'a, ina ga waɗanda suka kashe shi. Wannan kisa ba a shi kaɗai ya ƙare ba, an kashe ɗaukacin 'ya'yan manzon Allah da jininsa da suka taho wannan tafiya. A cikin 'ya'yan Imamu Husaini wanda ya ragu ya tsira shine Aliyu Zainal Abidina. Shi ma wani makiyin Allah tsinanne ya yi yunƙurin kashe shi. Wani yake cewa da shi, wannan fa ƙaramin yaro ne, me ya riba in ka kashe wannan? Ya ce ƙyale na in kashe shi domin mugun iri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan manzon Allah, jinin manzon Allah shine wayyaye kuma mugun iri. Yayin da aka ɗaure ragowar mata da sarƙa a wuya da hannaye da ƙafafuwansu tun daga filin Karbala har zuwa birnin Basra, ana jan su a ƙasa, ana zagin su, ana cin mutuncinsu a matsayin ribatattun yaƙi kuma 'yan tawaye. Wannan mummunar aika-aika da ta faru a wannan wata mai matuƙar alfarma, ƙimar wannan annabi da darajar wannan annabi ga duk mai ƙaunarsa, mai sonsa, mai kuma kishinsa, wanda yake son shi yake son ‘ya'yansa, dole idan wannan shekara ta maimaitu ya tuno da irin musibar da ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu sani cewa duk lokacin da wannan shekara ta maimaitu, shi dai annabi sallallahu alaihi wasallam ruhinsa yana cikin damuwa da baƙin ciki. ‘Yarsa As-Sayyida Fadima, wacce ɗanta ne aka yi wannan aika-aika, da kuma zuriyarta, To ruhinta na cikin damuwa da baƙin ciki. Mahaifin Imamu Husaini, wato Imamu Ali, ruhinsa yana cikin damuwa da baƙin ciki da irin ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci da aka yi wa ɗansu. Saboda haka gare mu masoyansu, masu kishinsu, masu kishin addininsu, wajibi ne mu ma mu tabbatar da cewa mun nuna alhininmu da damuwarmu da abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu nuna alhininmu da damuwarmu da abin da ya samu Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Dole ne mu nuna alhininmu da damuwarmu da musibar da ta samu Imamu Aliyu, wanda ya taɓa wucewa lokacin da zai tafi yaƙin Safinu, ya wuce ta wannan ƙoramar, ma'ana ƙoramar Furatu. Ya kalli gurin ya fashe da kuka yana "Sabran ya Aba Abdullah, sabran ya Aba Abdullah", yana ka yi haƙuri ya baban Abdullahi, saboda an nuna masa abin da zai faru gare shi. Shi kuma aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi: "Nu'iya ilayya habibal Husaini", an nuna min yadda za a yanka ɗana habibina masoyi na Husaini. Lokacin da wannan waƙi'a ta faru, Ummu Salama tana birnin Madina, ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani yanayi na firgici da tashin hankali. Tana cewa ta gan shi a yanayin da gemunsa da kansa yayi budu-budu da jar ƙasar Karbala, yana kuka yana gaya mata cewa, "Ya Ummu Salama, an kashe man ɗana Husaini." Tana farkawa ta duba wannan ƙasa wacce ya bata tun yana raye, dama ya ce mata, "Idan kin ga wannan ƙasar ta juya ta koma jini, to an kashe ɗana Imam Husaini." Kuma haka ya faru. Tana tashi ta duba wannan ƙasa, ta ƙasar ta narke ta koma jini. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daidai lokacin da annabi ke cikin wannan damuwa, makiya Banu Umayya waɗanda suka aikata wannan aika-aikar, saboda kada hankalinmu ya kai gare ta, mu masoya manzon Allah a duk inda muke masu kishin sa, ya suka ce mana idan wannan rana ta zo, ranar da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cikin wannan damuwa, suka ce mu ci abinci, mu ƙoshi, mu cika cikin mu, mu kwanta mu bacci kawai, faranta wa iyali mai murna. Wannan murnar da muke, duk wanda ya wannan murnar ya sani, to murna yake yi da kashe dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa da ita murnar cika ciki, ko kuma su ce watan cin jela. Wannan Bahaushe yana kiran wannan rana da irin wannan lokaci. Ya jama'a, tun daga nan ya kamata ku kalli yadda aka riƙa juya al'amura daga fari zuwa baki, duka dai dan a dasashe wannan al'amari, dan a rufe wannan haske, dan a tabbatar da cewa al'umma ba su damu da me ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Ya dan uwana musulmi, ka yi tunani a karan kanka, kana da wani ɗa da kake so, kana matuƙar ƙaunarsa. Sai aka ce wasu 'yan daba sun zo sun haru wannan ɗan naka, sun kwantar da wannan ɗan naka, sun yanka shi har sun cire kansa. Sun kawo mota ta bi ta kan gawar, sun farfasa gawarsa, sun yi daga-daga da gawarsa, sannan sun tsire kansa a kan mashi, ana yawo da wannan kai na wannan ɗan naka da kake matuƙar ƙauna. A matsayinka na uba, wani irin tashin hankali zaka shiga? A matsayinki na uwa, wani irin bala'i zaki faɗa? Ki tuno ɗanki ne aka yi wannan ƙasƙanci, ka tuno ɗanka ne aka yi wannan ƙasƙanci. Wannan ɗan daba da ya kashe ma ɗa ya kuma jagoranci wulaƙanta gawar ɗan nan naka, kuma al'amarin ya bayyana ga kowa, kowa ya san me ya faru tsakaninka da shi. Anya za ka manta da shi a rayuwarka? Anya duk shekara in ta zagayo irin wannan za a same ka a cikin farin ciki? Sannan zai yiwu ga wani shahararre kuma masoyinka ya kasance ya ƙulla alaƙa da wancan ɗan daba, ko kuma yana ganin girmansa yana mutunta shi, a gefe ɗaya kuma yana ƙaunar ka? Anya kai za ka yadda da haka? Za ka riƙi wannan aboki naka a matsayin aboki? Shin zai yiwu lokacin da kake zaman makokin abin da ya same ka, kake tuno irin ƙasƙanci da wulaƙanci da aka yi wa wannan ɗa naka kake matuƙar ƙauna, a ce a daidai wannan ranar shi kuma maƙocinka sai a ga ya dafa abinci yana murna yana biki? Idan ka tambaye shi saboda meye, sai ya ce kawai saboda murna da farin ciki. Duk shekara a daidai wannan ranar zai dafa abinci ya ba iyalinsa ya ci ya ƙoshi har ya ba mutane, saboda kawai shi a ranar yana jin farin ciki, iya jin murna. Kai kuma a daidai lokacin da kake cikin wannan baƙin ciki, anya akwai ƙauna da soyayya da kara a tsakaninku? Anya ya tausaya maka da bala'in da ya same ka? Wallahi jama'a, wannan ɗan ƙaramin misali ne na bayar. Ƙimar wannan misali bai kai kaso 1 bisa miliyan na bala'in da ya samu iyalan manzon Allah ba. Bai kai kaso 1 bisa miliyan na irin zafi da baƙin cikin da manzon Allah ya ji ba, da damuwar da manzon Allah yake ciki a irin wannan lokaci, a irin wannan rana, ranar da abin Karbala ya faru. Ya jama'a, ku sani waɗanda suka yi wannan mummunar aika-aika ga iyalan manzon Allah, a yau ana kallon su ana ce da su radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya waye yarda da su. Idan ka faɗi wani abu a kansu sai a ce ka zagi sahabbai. Irin waɗannan miyagun mutane su ne suka rawaici da yawa daga cikin ibadanmu. Za ka samu an rawaito daga gare su Wai ga yadda zan bauta wa Allah. Waɗanda suke da himma da zarrar yanka ɗan manzon Allah, kuma a nan kake tunanin za ka karɓi addininka. Wannan ne zai rawaito ma yadda za ka yi sallah, wannan ne zai rawaito maka yadda za ka yi azumi, wannan ne zai rawaito maka yadda za ka yi zakka, wannan ne zai rawaito maka ya za ka yi haji. Kuma wayannan su ne siƙa, su ne mazaje ingantattu waɗanda babu ƙarya, babu komai tare da su. Muna fata wannan shekara ta kasance wani mabuɗi da za mu shiga wata sabuwar era da al'umma za su gane inda ya kamata su kalla. Lalle muna a wani lokaci da taɓarɓarewar ƙarya ya je ƙarshe, kuma Allah zai bankaɗo dukkanin wannan sharri da wani ɓoye-ɓoye da makirci da aka kinsa a cikin wannan addini, wanda malamai sun kasa magana a kansa, sun rufe bakin mutane da wakalfu fi ma shajara bainahum. Wannan lokacin ya wuce. Ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ne ya faɗa ba, malamai ne suka faɗa kawai. Mun bar musu kayansu. Allah da manzon Allah muke bi. Da tarihi ba abin faɗa ba ne, da tarihi abin ɓoyewa ne, da Allah bai kawo tarihi a cikin Alƙur'ani ba. Kaso mafi tsokan Alƙur'ani tarihi ne. Da Allah bai kawo tarihin Adamu ba, da Allah bai kawo tarihin Ibrahimu da Nuhu ba, da Allah bai kawo tarihin Yusufa ba, da Allah bai kawo tarihin Zulƙarnaini ba. Duk ya kawo tarihinsu, bai ɓoye komai a ciki ba, bai ce walkaffu ba. Me isa ake ɓoye-ɓoye a addini? Wannan addini ba ƙungiyar asiri ba ce. Wannan addinin ba kamfani ba ne, wannan addini ba wani institution ba ne, wannan addinin addinin Allah ne, kuma duk wanda yake cikin addinin yana da hurumin sanin komai a addinin. Ilimi, ilimi ne, ka san shi, ka fahimce shi don ya zame maka haske. Da rigiman magabata ba da shafi addininmu ba, da sai mu ce ba ruwanmu da ita. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, kamar yadda wasu kan faɗa. Amma rigimarsu da siyasarsu ta taɓa addininmu, ta kuma taɓa mu gaba ɗaya. Wajibi mu kutsa cikin rayuwarsu don mu gane inda suka sa siyasarsu mu aje musu, mu tsanto addininmu. Wannan ita ce sabuwar erar da za mu faɗa jama'a. Duk abin da ya faru a baya, ku sani share fage ne. Yanzu nan za mu shiga cikin filin. Ina fata Allah ya hore mana lafiya da kuma hore mana isasshen imani ya kuma kare harasanmu da faɗin son zuciya, ya ba mu ikon faɗar gaskiya ko da kuwa duka duniya za a juya mana baya. A ƙarshe ine mana murna da shigowar wannan shekara ga dukkanin al'ummar musulmi, musamman mutanenmu na Nurul Haq, musamman reporters ɗinmu masu aiki babu dare babu rana, Allah ya saka muku da alkhairi. A gefe guda kuma ina taya mana baƙin ciki da alhini da kuma alhinin da manzon Allah da iyalan gidansa suke ciki a wannan wata na masifar da ta same su. Muna turo ta'aziyyarmu ga Sayyida Zainabul Kubra, Ummul Masa'ib, wacce ta kalli dukkanin masifu da bala'i da ya tunkari wannan iyali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna miƙo ta'aziyyar mu gare ki, ya Ummul Masaibu, ya Ummu Abdullahi, ya bintu bid'atin Nabi, As-Sayyida Zainabul Kubra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News, hasken gaskiya, Dr. Abba Albashir.